Na cikin manufofin da yasa ake so a yi wannan taron. Manufofi ne da yawa. Manya-manyan manufofin shine inganta tsarin karatun Alƙur'ani mai girma, wanda a cikin abubuwan da ake so a yi a taron akwai buƙatar gabatar da tsarin koyar da Ƙur'ani da ake samu a tsangayu da makarantu na Islamiyya. Tsangayun ma kana iya samun tsarin yakan bambanta daga ƙabila ko yanki zuwa yanki. Da haka nan cikin abin da ake so a yi akwai gabatar da yadda tsarin koyar da Ƙur'ani yake a tsangayu irin na Bare-bari, da tsarin koyar da Ƙur'ani a tsangayu irin na Hausawa, da irin na Yarbawa, har irin na Nufawa, da duk wasu waɗanda suke da wani tsarin karatun Ƙur'ani na gida, suna da wani salo nasu, to za a gabatar da shi. Bayan an gabatar kuma akwai wanda za su biyo da bayanin ababen da ke cikin duka wayannan tsare-tsaren na kurakurai da abin da ya kamata a gyara. Duk wayannan yana cikin manufofin. To amma manufofin suna da yawa, yanzu ba maganar ba da labari akan wayannan manufofin ba ne, saboda gaggawar da wasu suka yi ba su san menene abin ba, sun karyata abin da ba su da ilimi akai. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatim ta'wiluhu. Qur'ani ya aibanta kafirai ƙaryata abin da ba su da cikakken ilimi a kansa, ba su jira ƙarin bayani da haske, ƙarin haske akan me abin ya kunsa ba. Abin da ɗan uwa yake magana akai na cikin manufofin akwai haɗa kan wato ƙungiyoyi na musulmai, kuma ƙungiyoyin nan akwai Shi'a, wanda cikin nau'in Shi'a akwai wanda kafirci suke yi, akwai 'yan tatsine wanda suna wasunsu suna kan wato aiki na kafirci, da sauran ma mushrikai mai wa 'yan ɗariƙo wanda mai wa bokaye ne, ana iya samu duk wannan. To bisa sallamawa akan haka, to an ce kuma haɗin kai. To saboda haka shi mai tambayar yana ganin to ya za a ce za a yi haɗin kai ga wayannan da wayannan mutanen? Haka ne tambayar ka ko? To abu na farko da ya kamata ka gane shine in an ce haɗin kai, me ake nufi da haɗin kan? Me ake nufi da haɗin kai? Ai haɗin kai kala-kala ne. Akwai haɗin kai da mutane za su iya a ce 'yan unguwa su taru su haɗa kai. A ciki akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba, akan wani abin da yake maslaha su ce gaba ɗaya. Ina ba da fahimci wannan. Wannan daidai ne. Sannan akwai haɗin kai na tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna. Kaga wannan haɗin kai ne na me? Aƙidar mu iri ɗaya, addinin mu irin ɗaya, tsarin mu iri ɗaya. Me yiwa mu'amalar mu ce ta zama akwai nisa, ake so mu'amalar ma ta zama kusa kusa. Kaga wannan haɗin kan shi ma yana da bambanci da wancan. Akwai haɗin kai na waɗanda suke da bambancin aƙida. Bambancin aƙida. Waɗanda suke da bambancin aƙida kamar mu 'yan Izala da 'yan Shi'a da 'yan Tatsine da 'yan koma wane ne. Haɗin kai idan an ce tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, shi ma ina gaya maka wannan, ka ji ni da kyau. Babu wani malamin musulunci da ya ce waɗannan ɓangarorin masu bambancin aƙida kar su yi haɗin kai akan abin da suke da ittifaki a kai. Ban san ko ka gane wannan ba. Duk akwai abubuwan da muka yi ittifaki a kai, misali kamar Ƙur'ani. Dukkaninmu mun yadda da Ƙur'anin, sai dai wani ɓangare da ba a rasa ba na Shi'a. Tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe mun aminta da shi, littafin Allah ne saukakke daga wurin Allah. Kaga wannan ya haɗa mu ko? To babu laifi mu yi haɗin kai game da abin da ya shafi shi Alƙur'ani mai girma ɗin ta fuskar ɓangarorin da muka yi haɗin kai, muke da ittifaki a kai. Misali, mun yi ittifaki akan shi littafin Allah ne, ya za a inganta haddasa, ya za a inganta wato iya karanta shi, mu zauna mu yi wani tsari da zai amfanar da mu ta wannan fuskar. Wannan ba haramun ba ne. Shi yasa za ga Rabitatul Alamil Islami da ake da ita. Rabitatul Alamil Islami ƙungiya ce ta malaman duniya ga baki ɗaya. Za gani ana samun mutane mabambanta, har su Inyas nan da duk taɓargazar da yana cikin waɗanda ake gayyata a ƙasar Saudiya, yana da kujera ta musamman a Rabitatul Alamil Islami, kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi yake da kujera a wannan rabita din, kuma yake zama ake tattaunawa da shi, suna tattaunawa akan mas'alolin da musulmai suke da ittifaki akai. To babu wani abu Ba kuma malamin da ya ce kar musulmai da suke da bambancin aƙida su yi haɗin kai akan matsalolin da suke da ittifaki. Ban san ko an gane wannan ba. Abin da yake haramun shine a yi haɗin kai akan saɓan Allah. Mu haɗa kai da sunan aƙidarka da ba daidai ba kan ƙara magana a kai, tawa da ke ba daidai ba kaka ƙara magana a kai. Mu tattauna kawai akan abin da muka yi ittifaki a kai, mu yi shuru akan abin da muka yi saɓani. Wannan shine Allah bai yarda da shi ba. Wannan shine yana cikin jahilcin da aka ɗora mutane akai akan wannan qadiyya din. Sai ana gina mutane akan wai kamar haramun ne a yi haɗin kai da dukkanin ɓangarorin musulunci. A'a, ba haramun ba ne, in dai akan matsala ce da Allah ya yarda da ita, kuma dukkanin wayannan ɓangarorin sun yi ittifaki a kai, babu laifi a haɗu a wannan matsala ɗin. Ka fahimci wannan ko? Sannan na biyu, cikin abubuwan da ke nuna jahilcin da mutane suka yi akan wannan matsala ɗin, Alƙur'ani mai girma ya nuna ma ai ana taruwa da dukkanin wa'anda ma kaddara kafirai kai tsaye, kaddara mushrikai kai tsaye, kaddara kiristoci kai tsaye. Qur'ani ya nuna ana iya kiransu a taru da su a wuri guda dan a cimma wata maslahar addini. Ya zamanto an yi taro da su ne, amma a cikin taron akwai saƙon gaskiyan da za a isa musu. Shi sa cikin shirman da na gani, sai wani ya jawo wai qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Sai wani ya jawo maka wannan ayar. Wayan ya jawo maka wannan ayar, wai ita ce hujjarsa akan ba za a haɗa kai da arna ba, ba za a haɗa kai da 'yan Tatsine ba, ba za a haɗa kai da 'yan Shi'a ba. Ita wannan ayar in ka kalla, cewa aka cewa manzon Allah ya gaya wa ahal kitabi su zo mu haɗu a wata kalma, mu haɗu a wata kalma. Kalmar mecece? Kalmar tauhidi. Kenan kana iya kiran koda arni ne, koda mushriki ne, ku zo ku haɗu akan wani abin da Allah yake so. Abin da ayan take nunarwa kenan. Amma saboda san zuciya ko jahilci, mutum wai sai ya jawo ayar da ta zama hujja a kansa, kuma yana ba da hujja akan abin da ba haka ba. Amma ita ayan ai ta yi magana ne cewa idan an kira alkitabi din, a kira su ne akan a haɗu akan Allah nushrika bihi shay, akan mu yi shirka, kar mu ɗauki wasu alloli ba Allah ba. Kenan kiran su kenan suna shirka, kenan suna ɗaukan wani Allah a matsayin alloli. Sai aka ce a kira su akan a tsayu akan tauhidi, a bar shirka. To shi kuma wannan sai ya ja maka wannan ayar, yana so ya nuna maka wannan ayar tana nuna cewa ba za a iya taruwa da su ba. Alhalin ita kuma ayar nuna take za a iya taruwa da su a kira su zuwa ga tauhidi. Ya gane ayar? Duk wanda ya faɗa wannan ya gane ayar? Wallahi bai gane ta ba. To amma inda za a gane mutane jahilai ne, tsauka suke wa wannan hujja ce. Alhali a cikin Qur'ani ma Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajiru hatta yasma'a kalam Allah. Allah ya ce idan wani cikin mushrikai ya nemi ya zama kusa tare da kai, ya kai Rasulullah, ka ba shi damar ya zama tare da kai har ya ji maganar Allah. Kenan kana iya ba mushrikai dama su zo masallaci, su zo kusa da kai, su ji Qur'ani, su ji saƙon Allah. To saboda haka yanzu jahilcin mu ya kai a Najeriya har mutum ya kawo ayar da take hujja a kansa ya buga akan wani abu daban, akan fada da wani abin da yake gaskiya, kuma mu ba mu iya ganewa ba. Allah ya sa ka fahimci wannan da kyau. Saboda haka wannan wani abu ne wanda duk malaman duniya suna nan suna kai. Ana taro da za ka ga taro ne ittihadu ulama na duniya, kaga mabambanta aqidu sun haɗu a tattauna akan matsalolin da za su ciyar da musulunci gaba, abin da ya shafi kuma abin da ake da bambanci, kowa ya je ya tafi akan abin da ya sani ya yadda da shi, Allah zai hukunci a ranar alkiyama. Ana yin wannan, ba sabo ba ne. Wanda ma ya kawo maka wannan ayan yana ganin kamar ba ayan haka, ya jahilci addini, ya jahilci rayuwa. Amma inda ya san addini ba zai jawo wannan ayan ya buga hujja da ita ba. Inda ya san rayuwa, to da ya san malaman musulunci mabambanta aqida suna taruwa taro irin na duniya su tattauna akan matsalolin da musulmai suke da ittifaki a kansa. Kuma ni ƙofa ta abu da take, duk wanda yake dan ba ban daman In biyo matsalolin ba ne, amma da ni na niyan sai na biyo maganganun wasu daga ya kamata in bi in mi raddi ɗaya bayan ɗaya. Kusan gaɓoɓin gabaki ɗaya na hauka da jahilci ne. Amma duk wanda ke da wani tambaya ko wani ƙalubale, wallahi ƙofa ta buɗe take, ta irin fuskar da yake so, in ma ya zo mu tauna tauna a sirri, mu karar da juna, in ma muƙabala, in ma koma menene, in dai akan wani matsalar ne, ni a shirye nake. Kuma duk inda nake ina nan na ta ƙoƙarin shugabanni su ba mu dama mu bi kan matsalar. To saboda kana tambaya ta gaba, ka ƙara yi.
Tambaya na gaba shine shi.
Akwai abin da ya rage kake da bukatan ƙarin haske akan bayanin da na yi?
No, ya yi wannan.
Na'am.
Tambaya na gaba shi tari a yanayin da shugaba ya yi bayani, ya je Turkey ya ga Sorry, Indonesia.
Na'am. Kamar Indonesia na ji an ce. Na'am.
Ya ga suna irin wannan tsarin.
Na'am.
A musulunci yana da kyau kawai ka ga wani saboda yana yin wani abu da bai zo akan hadisi da sunna ba, bai zo akan Qur'ani da sunna ba, sannan ka kawo ka aje shi, kamar yanda yan bid'a suka dasa yin maulidi da sauransu.
Na'am. To wannan tambayar da kake, ni na ga bai kamata ka yi ta ba. Saboda tambaya kake yi, wani ya gano wani aiki a wata ƙasa ya kawo, to ya halatta kawai dan wani ya gano wani aiki wanda bai tabbata a musulunci ba ya kawo sai a karɓa a kama yi, irin yadda 'yan bida suke yi? Menene aikin da bai tabbata a musuluncin ba? Tambayar da zan maka kenan yanzu. Cikin abubuwan da za a yi na program din, menene bai tabbata a musulunci ba? Ni kuma yanzu in baka hujjan ya tabbata a musulunci.
Da'irar da ya ce za a yi a haɗa yawan irin waɗannan mutanen a yi wannan Quran festival ɗin. Shi nake magana a kai.
Da'ira, taron. To akwai wani nasi da ya hana taron ne? Ya hana a taru? Wato akwai wani malami da akwai wani dan agaji, Malam Alhaji Basiru, ya nemi in bashi wasu hujjoji akan matsalar nan. Na tura mashi ta WhatsApp, ya ce yana magana da wani na'ibi ne, bai gaman kowa ba. Na tura mashi, suna nan da yawa, na tura mashi turu WhatsApp. Sai shekaran jiya kenan na ga muka haka da shi. Sai jiya da dare sai nake sauraron wani malami. Malamin yayi wata magana. Cikin magana da yi, magana ta dan so kama da maganar ka. A musulunci ba wani abin da ya hana a zo a taru, komai yawan taron, in dai ba an alakanta hukuncin da taron ba, da adadin ba, a ce sai adadi kaza ya cika. Amma dan a zo a taro din, sai dai in taro ne ibada ce da ba a yadda a taron ba, ta zo bisa tsarin yi daban-daban. Amma mun kawo hadisi, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah, kenan ana yin me? Ana taro. Kuma aka ce qaumun, wasu mutane, ba faɗi adadin su ba, wasu irin mutane, komai yawan su. Akwai wani malami da naje yana bayani, sai yake maganan cewa idan abin ya zo da sigar biki, har ana gayyata, a gayyato daga wuri kaza, a gayyato daga wuri kaza, to kaga ya zo ya zama wani abu daban kenan. Wanda kuma wannan a zahirin yadda muka je yadda ake tsara, ba magana biki ba ne, magana ne na ilmantarwa da kawo tsari a cikin harkokin karatun Qur'ani, ba maganar biki ba ne. To kuma sannan wanda ya faɗi wannan magana ya ce wa ana gayyata, a gayyato daga nan, a gayyato daga nan, ya zama biki, ya zama gayyata. Gayyatar matsala ce? Gayyatar matsala ce? A daidai lokacin da yake wannan magana kuma sai ya ce maka ita musabaka ta Qur'ani halak ce. Malamai sun sa ta cikin babin wato gasa, gasa na aikin alkhairi. To muna tare da cewa tana babin gasa na ayyukan alkhairi, kuma muna yadda da cewa halak ce. To amma a cikin musabaka ba biki, a cikin musabaka ba gayyata. Asalin musabaka da ake ba gayyata Saudiya bace take gayyato ƙasashen duniya duka? Eh, ina ba ka fahimci wannan bambancin cewa idan an yi da manufa kaza da manufa kaza halak, in an yi da manufa kaza da manufa kaza haramun. Wannan yana tabbata akan musabakar kanta ne da ya mata rijista ya tabbatar da ita. Audio ne na ji na wani malami yana wannan maganar. Musabakar da ya ce ita halak ce, ai gayyatan Saudiya ce ta gayyato duk ƙasashen duniya. To balantana shi wannan, in an gayyata jihohin ƙasa guda kawai a gayyata. Shi ko wancan duk duniya ake gayyata, local government da jiha, a taro a ƙasar Saudiya. Babu gayyata a ciki?
Gayyatan ya san da wani abu, gayyatan ba shi da wani, ba shi da babin haramci. Sannan a musabaka akwai biki a ciki, duk da wannan shi ba biki, amma musabaka akwai biki. Akan ware rana, in ma mataki na jiha ne, in ma na masarauta ne ko na local government, akwai ranar bikin rufewa. Haka ne ko ba haka ba ne? A ranar bikin rufewan nan za a zo a yi bayani wa'anda suka samu na ɗaya da na biyu da na kaza da kaza, a yi kyaututtuka a rediyo. Haka na za ce yau ranar bikin rufewa, kuma haka nan ake har matakai na ƙasa har na duniya. To kuma sai kace halak ce, kuma sai kace wannan in yayi kama da biki ko kuma akwai gayyata a cikinsa haramun ne. Me yasa gayyatan wannan ya zama haram, gayyatan wancan ya zama halak? Ina fatan kun fahimce ni da kyau. To so akwai abubuwa da yawa da suka shigo ƙarƙashin wannan matsala ɗin. Akwai jin haushin wannan gwamnatin, wannan gwamnatin da take ɗanɗana wa mutane bala'i. To so ana ganin an yi yarfan cewa kamar abin gwamnati ce take yi, kuma wai ana so a yi kamfen ne. Amma a hankalce, don Allah, tun da ake siyasar Najeriya, akwai wani mahaukacin ɗan siyasa ko mai mulki ko mara mulki da ya fara yin kamfen tun kafin zaɓe da shekara 2 da wani abu? 'Yan siyasa, in ba ku san siyasa ba, ku sani, 'yan siyasa sun san cewa duk wani nuna musu so da ƙauna da ake yi a zahiri, wannan baya ba su tabbas ɗin za su ci zaɓe, domin suna cewa galibi ma alƙiblar mutane tana canjawa sauran sati ɗaya, sauran sati 2 kafin zaɓe, mutane suna iya canza tunani gaba ɗaya. Ɗan siyasa ya san wannan. To duk wanda zai fara kamfen tun kafin lokaci haka bai da hankali ne. Saboda haka ba a yi, kuma ko an yi aikin banza ne. Mu da za mu je, mu za mu yadda wani ya samu. Muna nan akan aƙidar Muslim Muslim, musulmi da musulmi ya fi arne da musulmi a mulkin ƙasar nan. Idan su musulmi da musulman sun yi ba daidai ba, wannan su suka cuci al'umma, suka cuci addini. Amma dai wannan shine manufar musulunci, shine abin da musulunci yake so. Ina ba da fahimci wannan. Amma kuma goyon bayan su dan suna musulmi da musulmi su yi ba daidai ba, a goya musu baya, wannan kuma ba ma kansa. Allah ya sa ka fahimce ni. In dai an yadda musabaka, malaman sunna gaba ɗaya sun yi tufaki akan ayita, duk da ita ma akwai gayyatan a cikinta, akwai biki a cikinta, alhalin ma wannan ba biki ba ne. To kaga kenan min babi awala kenan irin wannan taron. Kamar kana da wata tambaya, dan Allah ka yi tambaya, ka saki jikinka. Ni so nake mutane su gane gaskiya, so nake mutane su gane gaskiya, ba wai so nake yi ba, kuma bana kallon wanda ya saba min a matsayin yayi min laifi. Hakkinka ne ka yi tambaya. Akwai wanda suke cewa ba su hujja, ba su kai ka tanka musu a midiya ba, balantana an mana birkin takawa. Amma wannan karatu ne ya biyo, kuma ina ba shugabanni na haƙuri. Wa alaikum salam, bismillah. Na'am, bismillah.
Mai da kai bayanin wurin karatu, wurin karatu Alƙur'ani. Mutane ko sun kai 10 ko fiye da haka. Da kuma wani na karantawa, ana karantawa. Akwai wani salo kuma da wasu suna yi wanda ni hankali na da kuma ilimi na bai gamsu akan yanayin salon karatu ba. Misali, mutum biyu ne, ɗaya zai ɗauko aya, misali ce bismillah Rahman rahim, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Sai wace ɗauka ce thumma, sai shi sai wace thumma ilaina turja'un. Kaga shi na farko yana ɗaukar aya bai kai ƙarshe ba. Sai ya dakata, sai shi wancan ya ɗauka. Da shi wancan ya ɗauka ya kai wani mataki, sai ya ajiye, bai kai ƙarshen aya ba, sai wannan ya ɗauka. Irin suka mai da abun kamar wani waƙa haka ko kuma wani baiti. Ka gane misali na? To ba kamar yadda kai bayanin cewa za mu haɗa baki karanta da murya ɗaya ba.
Na fahimta.
Yawwa, to shi ne nake so in samu tabbaci akan wannan salon karatu.
An gane tambayar da yake ko? Wato na ga ba da daɗewa ba, na ga wani malami ɗan Misra ya ɗauki wani karatu da ban taɓa ganin ma karatun ba sai a wurinsa. Kamar mutanenmu ne na Afirka suke yi, sai a ɗauki wani ɓangare na wani aya, sai a karanta, sai wani ya ɗora, sai wannan ya ɗora. Salon da suke yi za gani salo ne kamar ma waƙa, ba a mai da shi Ƙur'ani da nutsuwa irin ta Ƙur'ani da siga irin ta karanta Ƙur'ani ɗin ba.
To a nawa fahimtar, wallahu alam, wannan sigar da suke yi da yanayin da suke yi kamar wasa shine zai haramta abin da suke yi. Amma idan za su nutsu su karanta Qur'ani yadda aka saba karanta Qur'ani, don wani ya karanta rabin aya, wani ya karasa, wani ya karanta farkon aya, wani ya karanta ta, a nawa fahimtar babu laifi. Domin ban san wani nassi na musulunci da ya wajabta cewa in na fara aya sai na gama ba. Ina fatan ka fahimci wannan. Amma malaman musulunci ba su da saɓani a ɗauko karatun Qur'ani, wannan ya ɗauka ya ace ya tsaya iya wuri kaza, wannan ya ɗora, irin abin da ake kiran shi musaffa. Shi kuma musaffan nan babu wani nasi da ya kayyade cewa ga iya adadin abin da za a yi. Shi yasa za ka iya samu ana yin sumuni ko rubu'i ko nisfi ko izu ko fiye da haka ko ƙasa da haka ko shafi shafi. Ni kaina wani lokacin gaskiya nakan sa ɗalibai su yi irin wannan salon, saboda a nawa fahimtar wato yana da amfani guda biyu. Amfani na farko, in ka haɗa yara ka ce su karatu, wannan ya shafi, wannan ya ɗora, wani mashiriricin lokacin da wani yake karantawa baya saurara, hankalin shi na wani wuri, sai an zo kansa sannan ya nutsu sannan ya karanta. To amma in dai aya ɗaya ce kawai, yamma aya ɗaya wannan zai, wannan aya ɗaya, bai ma samu damar da zai yi tunani ya daina sauraron dan wannan shi ba. An gane wannan ko? To wannan nakan yi wannan saboda kowa ya zama hankalinsa yana kan karatun. Sannan kuma yakan ƙara inganta kaifin hadda, ko ina ka karanta, ko ina kusa da kusa ka karanta. To amma salon nan zai iya haramta shi, amma rashin kammala ayan a nawa fahimtar ba kuskure ba ne, wallahu a'lam. Shi ma malamin abin da ya magana akai kenan, salon. Na'am. To ina ganin akwai wani tambaya ko? To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.